Karatu na 154, Kurkukun Lokaci. Tsakiyar dare ne, sannan kuma tsakiyar dokar daji ne, a yayin da Abdin da shi da mutanensa guda biyu Ayak da Taren suke tsaye a ɓangare ɗaya, a ɗaya ɓangaren kuma Sima Sigala ne da mutane har sama da guda shida a bayansa. Dukkanin su biyun kowa ƙoƙari yake yi ya samu bayani daga bakin ɗan uwansa. Tun farko dai Abdin ya shigo cikin wannan duniya ne domin ya bincike. Muhimmancin binciken nasa shi ne ya hana Minorita sarrafa garin Abd, bayan da ya ji labari cewa ai asalin garin ma ai fasaha ce wadda shi marigayi babban sarki Sigalu ya riga ya samar da ita a wancan lokaci da suke ƙoƙarin yin tafiya a cikin lokaci. Kuma zuri'arsa wanda suke da ƙarfin jini su ne suka fi cancanta su sarrafa garin. Abdin ba zai bari hakan ta faru ba, saboda haka ya shigo cikin wannan duniya domin dai ya ga wai su wane ne Banu Sigalin nan ne. Ajiyar zuciya kusan dukkaninsu su biyun suka yi a lokaci ɗaya. A halin yanzu tuni ƙarfe 3 na dare ta yi, kuma sannan dukkan su biyun sun riga sun san cewa daga zarar ƙarfe 4 ta yi kurkukun za ta juya, sannan kuma dukkanin wani abu da suke ƙoƙarin cimma a wannan waje ba zai samu ba. Har yanzu za ka iya cewa Abdin ba shi da cikakken masaniya akan ko Sima Sigali yana cikin kurkuku. To amma abin da Abdin ya sani shi ne babu yadda za a yi babban ma'aboci izza kamar Sima Sigalu ya zamanto cewa bai san da samuwar wannan kurkuku ba. Zai yi wahala, kuma daɗin daɗawa zai fi wa Abdin sauƙi ya zama ya yarda ya aminta cewa Sima Sigali yana cikin kurkuku. Ko da a ƙarshe ya zama Siman baya ciki, hakan ba zai cutar da shi ba. Amma idan Siman yana ciki kuma ya yi tunanin baya ciki, to hakan zai iya zama babban naƙasu ga abin da yake so ya cimma. Bayan ɗan lokaci suna kallon kallo, Abdin ya buɗe baki ya ce, kurkukun lokaci za ta juya nan da ‘'yan mintuna. Shin ba ka ganin ya kamata da ni da kai mu fuskanci juna mu daina ƙoƙarin yaudarar juna? Wataƙila idan muka fara fafatawa har ya zuwa lokacin da kurkukun za ta juya ba lallai a samu wanda zai nasara ba. Daidai lokacin da Abdin ya faɗi wannan magana, sai wani murmushi irin na yatsine ya zo gefen bakin Sima Sigali ya tsaya. A zuciyar Sima Sigali yana ganin cewa Abdin yana kuranta kansa da yawa, har ma yana tunanin za su kai rabin awa suna fafatawa ba tare da ya yi nasara a kansa ba. To amma kuma dai a ɓangare guda Sima bai yi ƙoƙarin yin furici a cikin bakinsa ba ta hanyar katse Abdin, ya yi shiru ya ci gaba da saurararsa. Shi ma Abdin ɗin ya ga yanayin yatsinan da ya zo gefen bakin Sima Sigalu, to amma bai damu ba, ko kaɗan a ransa yana ganin cewa a kullum haka yara suke kuma ba sa taɓa sanin zafin wuta sai sun taka ta. Ta yaya za ka ce min ba ka san inda Minorita take ba? Bayan ita ce shugabar rundunarku wadda za ta jagoranci mutanenku ku je ku kai yaƙi inda kuke ƙoƙarin kaiwa yaƙi. Abdin ya ci gaba da bayani kamar ma bai ga canjin yanayin fuskar Sima Sigali ba. Sima ya ɗan yi jim tare da rintse ido kafin dai ya ƙare wa Abdin kallo sama da ƙasa. Akwai yanayi da dama da ya gilma ta cikin fuskarsa kama daga kan mamaki, rashin fahimta da kuma dai al'ajabi kafin fuskarsa ta dawo daidai. Ga dukkan alamu ka san abubuwa da yawa, wane ne kai? Mene ne cikakken sunanka kuma daga ina kake? Idan za ka amsa min wannan tambayoyin na samu gamsuwa a cikin raina, wataƙila za mu fuskanci juna. Abdin ya ɗan yi shiru, bayan ‘yan daƙiƙu kaɗan ya yanke shawara a cikin ransa. Za ka iya cewa idan dai har akwai wannan kurkuku wadda take juyawa ta kwana 32 a cikin garin Abd da duniyar da ya baro, to ko ma wane sirri zai bayyana a ƙarshe shi ne da nasara kuma amfanin yana tattare da shi. Ba don komai ba kuwa saboda dai kowa zai manta abin da ya faru, ilimin da ya samu shi kaɗai ne zai tabbata, shi Kaɗai ne zai zamanto cewa ya ci gaba da tafiya da iliminsa har zuwa gaba. Ni sunana Abdin, Abdin Nuhu. Na fito ne daga duniyar da kuke so ku kai wa hari. Na samu labari akan harin da za ku kai, kada ka tambaye ni ya aka yi na samu labari. Kuma na zo ne domin na tabbatar ba ku je kun kashe mutane ba, ba tare da dalili ba. Abdin ya fito ya bayyana masa gaskiya. Tuni ya daina ƙoƙarin karanta tunanin Sima Sigalu, domin dai a halin yanzu ya tabbatar da cewa Sima Sigalu yana da wata babbar fasaha wadda take saita tunaninsa. Idan kuwa ba haka ba, to tabbas Sima Sigalu ya kai ƙololuwa wajen sarrafa ƙwaƙwalwarsa da kuma zaƙulo tunanin da ya kamata ya yi a kowane lokaci, wanda hakan ya ƙara ɗaukaka darajar wannan saurayi da yake gabansa. Sima Sigalu ya ɗan rintse ido kafin ya karkata kai ya ce, Abdin Banu Sigalu, ba dai Abdin Nuhu ba. Abdin ya yi dariya mai ɗaci kafin ya girgiza kai ya ƙara jaddada sunansa, Abdin Nuhu sunana. Idan kana so ka canza sunan, wannan ba matsala ba ne ba, domin kowane ɗan adam yana da nasa ra'ayin, kuma ba zan iya tirsasa maka ka ɗauki ra'ayina ba. Amma tabbas ni ma kuma baka isa ka canza min abin da yake fitowa daga cikin bakina ba. Ka ji bayanina, ka ji abin da ya kawo ni, har sunan ƙabilata na bayyana maka. A halin yanzu ina so na ji tambayoyina da kuma dalilin da ya sa da kai da Minorita kuke so ku je ku kai hari tare da mutanenku, harin da ba zai haifar muku da ɗa mai ido ba. A ƙarshe babu abin da zai faru banda asarar rayuka, wanda kuma nasara zai yi wahala ku same ta, kai ma kuma ka san haka. Sima Sigalu ya tafi da hannunsa daidai saitin goshinsa ya ɗan sosa goshin nasa. Kana gani ka san cewa tunane-tunane ne da yawa suke gilmawa a cikin ransa. Amma kuma abin mamaki, dukkanin ƙoƙarin Abdin da shi kansa Taren na ƙoƙarin su karanta wani abu a cikin ƙwaƙwalwar wannan saurayi mai suna Sima Sigalu ya ci tura. Sima Sigalu bai ce musu komai ba, akwai matuƙar yiwuwar bai san suna ƙoƙarin karanta tunanin nasa ba. To amma kuma hakan ma shi ne yake ƙara ɗaurewa Abdin rai. Domin kuwa da a ce saurayin ya san suna ƙoƙarin karanta tunaninsa, wataƙila da zai yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen hana su. Hakan zai yi bayanin dalilin da ya sa ba sa iya karanta tunanin. To amma akwai yiwuwar bai ma san suna yi ba, kuma duk da haka sun kasa karantawa. Hakan yana da ma'ana ta musamman, wanda kuma shi ne abin da yake ƙara sawa Abdin yana ji a ransa cewa faɗa da wannan saurayin a daidai wannan lokacin ba shi da muhimmanci sosai, musamman duba ga cewa kurkukun juya ta za a yi. Tunda ka fito ka yi bayani, bayanin da kuma nake ji a raina duk da yake ba cikakke ba ne ba, amma kuma ba ka yi ƙarya ba. Zan baka kashedi, kashedi guda ɗaya zuwa biyu. Na farko, abin da ka zo nema ba za ka samu ba. Saboda haka kashedina a gare ka na farko shi ne ka canza wani abu idan kana da iyali ko kuma wasu ababen soyuwa na dangane da bani Adama da kake da su a waccan ɓangare na waccan duniya, ka samu ka ɗebe su. Duk ma inda za ka je ka yi nesa da wannan duniya, ka yi maza-maza ka tafi. Wannan shi ne kashedina da kai na farko. Kashedina da kai na biyu kuma shi ne duk yadda za ka yi iyakacin ƙoƙarinka ka tabbatar da cewa ba ka amince wa wannan mata mai suna Minorita ba. Dukkanin wani abu da za ta nema daga wajenka kada ka sake ka bayyana mata shi ko kuma ka ba ta shi. Kafin ma Sima Sigalu ya zo ƙarshen bayaninsa, tuni Abdin ya daɗe yana haɗe gira. Za ka iya cewa abubuwa ne da yawa shi ma suke juyawa a cikin kansa. Shin akwai wata ƙiyayya kenan ko kuma gaba da take tsakanin wannan saurayi da yake gabansa da ita Minorita? Sai dai duk da haka Abdin bai yi ƙoƙarin katse saurayin ba, ya rabu da shi ya ci gaba da bayani.
Ire-irenta su ne suka sa wannan duniya tamu a cikin kurkukun lokaci. Abin da baka sani ba shi ne, waccan mata tana da fasaha da ake kiranta da rewind. Wannan fasaha ita ce ta sa wannan duniya tamu a cikin wannan sharri na kurkukun lokaci. Wataƙila ka sani, wataƙila baka sani ba, amma ɓoye maka shi a halin yanzu ba abu ba ne ba mai amfani. Ka sani cewa fasahar da take amfani da ita tana juya lokaci ita ce ta sanya mu a cikin wannan halin da muke ta juyawa duk bayan awa 24. Ita ce ta hana ci gaba a cikin wannan duniya tamu da kuma dukkanin wasu shirye-shirye da muke yi suka koma da baya suka tsaya cak. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Sai Masagali ya ɗan yi jim tare da buɗe baki kamar zai ci gaba da bayani, amma dai a ƙarshe ya rufe bakin nasa. Ga dukkan alamu ya faɗi dukkanin abin da yake so ya faɗa. Shi ko Abdul ko kaɗan bai fahimci komai ba daga bayanin wannan mutumi. Idan ma akwai wani abu sai tambayoyi da suka ƙaru. Kashedi guda biyu. Na farko ya ɗebe iyalinsa daga wancan ɓangare, ya kuma gudu ya tafi da su. Wannan kashedi yana nuni da cewa shi ma Sima Sigalu da ma dai ko su waye a bayansa su ma ɗin ƙoƙari suke yi su kai hari duniyar ta garin Abd. Hakan ya kamata a ce ya haɗa kansu, hakan ya kamata a ce bakinsu ɗaya da shi da Minorita. To amma kuma kashedi na biyu da ya wa Abdin cewa kada ya sake ya haɗa kai da Minorita. Banda wannan ma har ma ya fito ƙarara yana zargin Minorita da saka duniyarsa a cikin kurkukun lokaci. Wannan kashedin yana nuna cewa kwata-kwata alaƙa ce ta ƙiyayya a tsakaninsu kuma babu wani jituwa. Shin wannan kashedi guda biyu ba su ci karo da juna ba kenan? Kamar sai Masagali ya fuskanci tunanin da yake zuciyar Abdin, ya kaɗa hannu ya ce, babu wani alheri da zai taɓa faruwa a gare ka da haɗa kai da Minorita. Ba za ka ƙara samun wannan kashedi ba. Wataƙila ba za ka gane amfaninsa ba sai bayan ka riga ka faɗa tarkon da aka riga aka sa maka. Abdin ya girgiza kai tare da yin dariya mai ɗaci. Ga dukkan alamu wasa ne na kalmomi irin na salon magana da kacici-kacici da wannan saurayi a gaba da yake tsaye a gabansa yake masa. Tabbas saurayin yana so ya bayyana masa wani abu kuma a lokaci guda baya so ya bayyana masa. Maganganu ne yake yin su a ɓoye. Ga shi dai bayani yake yi amma kuma a lokaci guda bayanin baya ba da wata ma'ana. A taƙaice har yanzu Abdin bai ji wani abu ba wanda zai amfane shi. Bayan ɗan tunani, Abdin ya ajiye duk wasu kewaye-kewaye a gefe, ya buɗe baki ya ce, kana iya sarrafa garin Abd. Sai Masigalo ya ɗan ƙara haɗe gira, garin Abd. Bayan ɗan lokaci ya ɗan yi murmushi, ha, sunan da kake kiransa da shi kenan. Shin kana ɗaya daga cikin waɗanda suka gaji wannan fasaha suke kuma iya sarrafa garin, ko kuma wanda suke iya sarrafa garin ne suka turo ka kai musu aiki? Baka amsa min tambayata ba, in ji Abdin. Ya yi masa tambaya amma maimakon ya ba shi amsa ya ƙara dawo masa da wata tambaya. Sai Masigalo ya ɗan ƙara sosa goshinsa kafin ya ce, kana tunanin ƙarfin jini na ba zai bani dama na sarrafa garin ba, ko kuma me yasa kake wannan tambaya? Abdin ya cije haƙora. Kana iya sarrafa garin Abd ko kuma baka daga cikin wanda suke iya sarrafa shi? Sai Masigalo kawai girgiza kai kafin ya buɗe baki ya ce, a cikin tsarkakakkun jini na babban sarki, ina daga cikin mafi ƙarfin jini. Tabbas ina iya sarrafa garin da kake kira da garin Abd. Na san ta nan ka yi amfani ka shigo cikin wannan duniya. Kuma ina kyautata zaton akwai sa hannun Minorita a shigowarka cikin wannan duniya. Wannan shine dalilin da yasa nake yi maka wancan kashedi. Amma alamu suna bayyana cewa kamar ba za ka taɓa ɗaukar wannan kashedi ba.
Sima Sigali ya ƙare maganarsa da ɗanyen ajiyar zuciya, kafin dai ya ɗaga kai sararin samaniya ya kalli wata kamar yana karanta lokaci.
Kafin zuwan sanda kurkukun za ta juya. A daidai wannan lokacin dukkaninsu sun fuskanci cewa ba su da lokaci da yawa da ya rage, kuma ci gaba da tattaunawa a wannan salo da suka ɗauko ba zai kai su ko'ina ba. Abdul ne ya fara buɗe baki ya ce, dukkanin kashedinka da wasu maganganu za ka iya ajiye su a gefe. A halin yanzu ina da buƙata, ina so na san yadda kuke iya sarrafa garin Abd. Idan za ka bayyana min dukkanin abin da nake son na sani, kuma idan zan gamsu, zan biya maka buƙatarka guda ɗaya. Jin wannan batu, Sima Sigalu ya fashe da dariya. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai kafin ya buɗe baki ya ce, ni ma ina da buƙata. Abin da nake so shi ne ka ɗauke ni da ni da rundunata, ka kai ni wannan gari da kake kira da shi garin Abd. Idan har ka yi haka, ni kuma zan bayyana maka yadda muke muna sarrafa wannan gari da kake kira da garin Abd. Cikin idanun wannan saurayi akwai alamun izgilanci, kamar yana so ya ce wa Abdin ba shi kaɗai ne mai wayo ba. Idan har Abdin ya fito ƙarara ya tambayi yadda suke su sarrafa wancan gari, bayan kuma Abdin ɗin ya riga da shi da Siman duk sun san cewa abin da Abdin yake so ya shi ne ya tabbatar da cewa ba sa iya sarrafa garin. To ko shi ma Sima ba zai ji nauyin tambayar Abdin ya kai shi cikin garin domin ya lalata duniyar da ya fito daga ciki ba. Su biyun suka ɗan kalli juna, sai dai kuma abu na gaba da ya fito daga bakin Abdin Sima bai taɓa tunani ba. Na amince, in ji Abdin. Jin haka Sima ya buɗe baki. Ya yi niyyar yin magana to amma a ƙarshe bai ce komai ba, ya rufe bakinsa. Bayan ɗan lokaci ya ƙara buɗe baki ya ce, ka amince. Abdin ya kaɗa kafaɗa, na amince. Zan ɗauke ka da kai da rundunarka na kai ku garin Abd. A maimakon haka kai kuma za ka yi min bayani cikakke akan yadda kuke sarrafa garin. Jin haka fuskar Sima ta fara canjawa. Shin wannan saurayi da yake gabansa ya ɗauka cewa zai kai shi garin Abd ne tukun sannan kuma ya amfani da ƙarfi wajen jin bayani daga bakinsa, ko kuma me yake tunani? Saboda dai duk ta inda Sima ya kalli abin ya kasa gane dalilin da zai sa Abdin ya amince da wannan batu. Idan akwai wani abu guda ɗaya tak wanda Minorita ta ciri tuta a dukkanin jerin manyan ma'abota izza da suke cikin wannan duniya, shine damar da take da ita na fita daga cikin wannan duniya tasu ta ɗebi mutane ta kai su cikin waccan duniya. Wannan dalili shine abu guda ɗaya tak wanda ya sa manya-manyan ma'abota izza da suke cikin wannan duniya suka fara karkata suna komawa ɓangaren Minorita. A da can lokacin da Minorita ta taso ba ma wanda ya santa, ba ta daga cikin manya wanda ake ganin za su zama jagorori, amma kuma saboda ƙarfin da take da shi da kuma ikonta na iya ɗiban mutane daga wannan ɓangare ta kai su ɗaya ɓangaren, hakan ya sa mutane suke ta yi mata mubaya'a, duk kuwa da zarginta da ake yi na cewa ita ce ta sanya duniya a cikin kurkukun lokacin. Wannan mutane wanda take ja su ne ma suka sa har yanzu Sima Sigale da ragowar 'yan uwansa suka rasa yadda za su yi su cimma Minorita su kashe ta. Amma kuma a halin yanzu wannan saurayi da yake gabansa yana iƙirarin zai iya ɗaukarsa da shi da rundunarsa ya kai su wannan duniya wadda dama can ita suke so su ci. Za ka iya cewa har zuwa wannan lokaci idan da za ka shiga tsakiyar zuciyar Sima Sigalu za ka ga cewa bai ɗauki Abdin da gaske ba. To amma daga sanda ya ji wannan batu da ya fito daga bakin Abdin, yanayin kallon da yake masa ya fara canjawa. Domin kuwa dai rana ba ta ƙarya, idan dai har Abdin yana da ƙarfin da zai iya ɗaukar su ya kai su cikin waccan duniya, to kuwa hakan kaɗai zai iya canja yanayin halin da wannan duniya take ciki. Ƙarfin da Minorita take da shi da ɓangaren da take ja tana ta ƙara samun mubaya'a ta mutane zai iya canjawa gabaki ɗaya a cikin wannan duniya.
Shin hakan yake nufin kenan shi Sima Sigalu ya tsinci dami a kala kenan? Mutum nawa za ka iya ɗauka daga cikin wannan duniya ka kai su duniyar da ka baro? Wannan ita ce tambaya ta farko da ta fito daga bakin Sima Sigalu. Mu haɗu a karatu na gaba.